A rahotanninmu na tsaro daga sassan Najeriya na wannan rana ta Asabar 27 ga watan 12 shekara ta 2025 sun nuna cewa a jihar Ondo rundunar 'yan sanda ta kama wani da ake zargi da fashi da makami tare da ƙwato babur da aka sace bayan wani hari da daddare da aka kai wa wasu mutane biyu a unguwar Olorunda Aba da ke garin Ibadan. Sai a jihar Adamawa rundunar 'yan sanda ta kama mutane biyu bisa zargin yin garkuwa da mutane da kuma barazana a yankin Sarau Belel da ke karamar hukumar Maiha a jihar ta Adamawa. Kakakin rundunar 'yan sandan, Sufurtandan 'yan sanda Suleiman Nguroje, ya bayyana hakan ga manema labarai a Yola. A jihar Nasarawa kuma rundunar 'yan sanda ta kashe wani da ake zargin ɗan fashi da makami ne tare da ƙwato bindiga a yayin wani sintiri akan hanyar Lafiya zuwa Obi. Kakakin rundunar 'yan sandan, Sufurtandan 'yan sanda Rahman Nansel, ya tabbatar da wannan lamari. A jihar Ogun rundunar 'yan sanda ta kama mutane takwas da ake zargi da kafa wata ƙungiya ta 'yan tawaye da ke neman raba ƙasa bisa zargin tayar da hankalin jama'a da taro ba bisa ƙa'ida ba da toshe hanya da kuma kai hari ga 'yan sanda. An kama su ne a ranar Kirsimeti a yankin Sango Ota. Har ila yau a jihar Adamawa dakarun Operation Haɗin Kai tare da sauran jami'an tsaro sun daƙile wani hari da 'yan Boko Haram suka kai a ƙauyen Mayo Ladde da ke ƙaramar hukumar Hong kusa da iyakar Sambisa. A jihar Gombe wani ma'aikacin wucin gadi a gidan gwamnati ne ya rasa ransa cikin wani yanayi mai ban mamaki. Malam Umar Sunu, wanda aka fi sani da Baba Usman, an same shi ne a mace a gidan gwamnati a ranar 26 ga watan Disamba. A jihar Katsina mutane 10 da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Ɗan Janku a ƙaramar hukumar Malumfashi sun samu 'yanci bayan tattaunawar zaman lafiya tsakanin al'umma da 'yan bindiga ƙarƙashin shirin Operation Safe Corridor. A jihar Taraba 'yan sanda sun tsare wani sufeta na 'yan sanda da budurwarsa bayan ɓacewar bindigarsa a kan hanyar Wukari. A faɗin ƙasa kuma rundunar sojoji ce ta ce dakarunta suna ci gaba da kai hare-hare tare da samun nasarar kashe 'yan ta'adda da kuma kama masu safarar makamai cikin manyan ayyukan tsaro da ta gudanar. A jihar Kebbi rundunar 'yan sanda ta kama wasu da ake zargi da garkuwa da mutane tare da ƙwato makamai a cikin mako guda na ayyukan tsaro da aka gudanar daga ranar 21 zuwa 26 ga watan Disamban wannan shekarar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.